Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila, kashi na 31. Baba ya dasa abinci a gabansa yana ta kallo kamar zai shige cikin kwana saboda yadda ya rankwafo gaban kwanon sosai. Kwallonsa Inna Kulu ta ce, "Ka kwantar da hankalin Kamala, za fa a ga Haulatu a cikin kwanakin nan. Ni fa wannan damuwar da kake tana damuna sosai, kuma wallahi akwai wani zargi da nake yi. Ka san fa halin yaran zamanin nan. Ni fa a gani na kamar ita Haulatun ce suka haɗa baki da wani dan ta gudu daga gidan nan." Kallon kin fara zarewa baba yi wa Inna Kulu ya ce, "Ko ke Kulu, yaushe zaki yi hankali? Wai yaushe ne zaki fara tunani irin na mutane? Ta yaya Haulatu za ta haɗa baki da wani ya sace ta kawai don ta bar gidan nan? Kin ga Kulu, wallahi muddin ba za ki dinga yi min magana ta nutsuwa ba, za mu samu matsala da ke. Dalla ne tashi ki fita ki bani waje. Kin ga dalla tarkace abincin nan naki fita da shi ma ba zan ci ba." Galala Inna Kulu ta tana kallon baba har za ta yi magana baba ya sauran ɗaukar carban kusa da shi ya zauɗa mata a hannu ya ce, "Kina cewa tak sai na kife ki a wajen nan, ɗauke tsiyar ki bani." Zumburo baki Inna Kulu ta tare da ɗaukar kwanon tana sosa inda carbin ya sauka a kai, tana mita a zuciyarta. Tana fita ta ce, "Insha Allah ba za a taɓa ganin Haulatu ba tunda ta fita daga gidan nan, ta fita kenan." Hadiza tana da gefe tana wanke-wanke, tana wanke mayafanta. A ran ta ce za a ga Haulatu amma sai dai gawarta. Ai wallahi tunda ta yi sanadiyar mutuwar yayana, wallahi ni ma sai na yi nata. Ai na so a ce tun a cikin gidan nan Zumbuli ya gama aikinsa, amma tunda ya sace ta ya tafi da ita, ai na san yanzu tuni ya cika aiki tunda har yau shiru ban ji shi ba. Bayan sati 2, Aisha tunda ta dawo daga Katsina dangin mahaifinta ta ji wani mummunan labari mai kama da almara a wajen Hamida, wai Kabiru yayansu ne. Ita fa wallahi bata taɓa tunanin ɗan cikin gidan ba ne sai yanzu da ake gaya mata. Ta yaya ma za a yi a ce Kabir ɗan gida ne amma yake gadi? Girgiza kai tai tana kallon ɗakin da ya kasance nashi a da, wanda ya zama mallakin mai gadi, yanzu kuma sabon mai gadin ne a ciki. Tafiya ta ci gaba da yi tana tunanin irin laifin da Kabirin ya har ya sanadiyar komawarsa bakin gate yana gadi. Tsaki ta ja ta ce, ya zama dole mita ka tsantsa don fa hankalina bai gama kwanciya da dawowar Kabiru cikin gidanmu ba. Can boys quarter ta nufa tana kallon yadda komai yake tsaf kamar ba wajen ajiye baki ba. Da isar ta wajen ta Kabiru ya fito fuskarsa ɗauke da murmushi mai wanzar da nishaɗi. Gabanta ne ya buga ganin wani irin kyau da zati da Kabirin ya ƙara wanda ba ta san shi da shi ba. Kabir kallon sama da ƙasa yake bin Aisha da shi tare da taɓe baki ya ce, Me ya kawo ki? Me ya kawo ki wajen nan?" Murguɗe baki Aisha ta ce, "Ban gane ba, ni da gidanmu kuma a ce bani da damar kewayawa inda nake so?" Murmushi Kabiru ya tare da ɗan juyar da kai, sannan ya juyo matso gab da ita ya ce, "Allah ya sa dai baki manta cewa ki yar bace a cikin gidan nan ba. Idan kuwa baki manta ba, to gaskiya kina da zaƙewa da yawa tunda har kike furta cewa wai gidanku. Idan kuma kin manta, to ki tuna cewar ke ba kowa bace face yar riƙo wacce ko yau na so dole ki bar wannan gidan nawa ki koma ƙauye don kin san dai gidana ne ko?" Cikin baƙin cikin da ya tara wa Aisha ƙwalla a cikin ido, ta kalle shi ce, "Ban manta ba ɗan masu gida." Ta faɗa tana fashewa da kukan baƙin cikin gorin da Kabir ya mata. Bata ƙara kallonsa ba ta wuce cikin gida tana share hawayen da yake tuttuɗowa tun daga cikin zuciyarta. Tana shiga falon ta ƙara sautin kukanta ganin Hajiya a zaune tana shafa man zafi a cikin ƙafarta. Da ƙyar Hajiya ta miƙe tana cije baki saboda tsananin ciwon ƙafar da yake sukarta. Kamar ana jijjiga mata ƙasusuwa ta ce, "Ke kuma me ke damun ki kika shigo kina kuka?" Zama Aisha ce tana ƙara sautin kukan nata ta ce, "Ba wancan Kabirin ba ne ya tare ni ya fara zazzagi na yana min gori, wai nan ɗin ba gidan ubana ba ne, wai har da cewa nan ɗin gidansa ne, ko Abba ba shi da iko a cikin gidan nan sai shi." Hajiya tun kan Aisha ta ƙarasa maganar ta, ta ji zuciyarta ta fara suya kamar ana gasa ta. Zama tai ta ce, "Haka ya ce don ubansa?" Da kai Aisha ta ce, "Wallahi Hajiya, ni fa ina ganin kamar akwai abin da yake ɓoyewa saboda kusan kullum sai na gan shi yayi hanyar boys quarter kuma ya fito yana murmushi da jin daɗi." Ɗan jim Hajiya ta sannan ta tashi ta ce, "Ta so mu je." Tashi Aisha ta tana gaba, Hajiya na binta a baya har suka isa boys quarter. Zuciyar Hajiya na azazzala. Haulat tana zaune tana kallo a cikin wayar Kabir wacce ya bata daga cikin wayoyinsa don ta dinga ɗebe mata kewa idan baya nan. Ta ji kamar ana magana a ƙofar ɗakin. Jin an yi shiru kuma sai kawai ta ci gaba da kallon katon ɗinta tana jin daɗi da ƙirƙirar dariya. Sai da ta gama sannan ta kashe wayar tana kallon hoton Kabir da ke kan sikirin ɗin wayar yana murmushi. Murmushin ita ma ta tare da shafa hoton tana jin wani irin abu na tsikarar zuciyarta. Hakika Kabir mutumin kirki ne. Bata san haka kirkinsa yake ba sai da ta zauna da shi tsawon wannan sati 2. Mutum ne mai barkwanci da kuma iya tarairaya kamar wata mace. Duka wata siga ta siyasa.
Kabir ya san shi, gashi ya iya fira mai kwantar da hankali. Ba za ta ce ta manta da iyayenta ba, amma tun da Kabir ya fara gwada mata kulawa ta daina jin kewa da kaɗaici sosai kamar yadda take ji da. Hakika Kabir na daban ne a cikin zuciyarta, wanda bata haɗa gurin da ta ajiye shi da kowa ba idan ka ɗauke iyayenta. Ya so ya mayar da ita gida, amma ta ƙi, ta ce ita sai dai ta bar garin dan ba za ta ƙara zama cikin gidan da ake neman rayuwarta ba. Tuni Kabiru ya sanar da ita abin da ya faru a ranar da aka so sace ta, amma ya cece ta. Ranar har kuka ta, sannan ta tafi jikinsa gadan-gadan za ta rungume shi. Shi kuma ya saurin matsawa ba yana girgiza mata kai. Masoyin gaskiya shine kaɗai zai damu da damuwarka sannan ya so farin cikinka. Tunda ta ce ba za ta koma ba, shi kuma ya bar ta dan bai ƙara yi mata maganar komawar ba. Gaskiya haka kawai take jin kamar tana son sa, alhalin ta san ba haka ba ne a cikin zuciyarta. To me zuciyar ta tambaye ta a lokacin da ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Hakika tana son Kabir, amma shi fa yana son ta ko kuwa ita take haukarta? To ta ma za a yi Kabir ya so ta alhalin ya faɗa mata komai akan rayuwarsa? Shi ba mai gadi ba ne illa ɗan gida. Ta ya za ta haɗa kanta da shi alhalin ita ta kasance ƙasƙantacciya wacce ba ta da gata? Eh, ba ta da gata tunda ita marainiya ce, kuma wacce ba a san darajarta ma da mutuncinta a cikin al'umma ba. Komawa baya Haula ta tana share hawayen da suka zubo mata a cikin sanyin jiki ta ce, Allah ka zama gatana, ka cire ni da ƙangin rayuwar da nake ciki. Hajiya. Cikin ƙarfin hali ta saka hannu tana buga ƙofar ɗakin da Haulat take ciki. Tana cewa ki fito don uwar ubanki ko ma wace ciki, shegiya ballagaza karuwa. Gaban Haulat ne yayi mummunan faɗuwa, sai ta yi sauran hantsulowa daga kan katifar ɗakin. Ta tashi tsaye jikinta na kakkarwa. Wani kafirin bugu da aka kuma yi ya sanya Haulat saurin ɗaga hannu ta saka aka ta ce, na shiga uku. Muryar Hajiya ta kuma ji ta ce, za ki buɗe ƙofar nan ko kuma sai na babbaka ɗakin da wuta kina ciki? A tsorace Haulat ta yi bakin ƙofar tana kuka, murya na rawa. Ta ce, waye? Uwarki ce don ubanki, Hajiya ta faɗa da hargagi. A saɓule Haulat ta saka hannunta da ke rawa ta buɗe ƙofar, ta saka wa makulli ta ciki ta buɗe ƙofar. Tana buɗe Hajiya na shaƙo ta ta fito da ita waje ta fara ƙare mata kallo. Hmm hmm Hajiya ta ce bayan ta gama ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo. Tsaki ta ja ta ce, na tsani mai kyau a rayuwata. Sannan ta ce, uban waye ya kawo ki cikin gidan nan? Kakkarwa Haula take har fitsari na fara ɗigo mata saboda tsoro. Ganin yadda Hajiya na tamke fuska ta alamar babu rahama a cikin zuciyarta. Tunowa da irin izaya da kuma wahalar da Babu Kabir da ƙanwarsa da shi kansa suka sha a hannunta. Kawai sai ta fashe da kuka tana girgiza kai. Wani irin mari Hajiya ta watsa wa Haulat wanda ya sa ta kuma gigicewa har fitsarin da take riƙewa ya kubce mata, ta sake shi a wando. Tsawa Hajiya ta kuma sauke mata ta ce, na ce uban waye ya kawo ki gidan nan? Ni ne, Kabir ya faɗa yana kallon Hajiya da fuskarsa wacce ta ja idanunsa suka farfito kamar ya ci bala'i saboda ɓacin rai. Kai ne? Hajiya ta kuma tambayarsa, wani daɗi na kwaranyo mata a cikin zuciyarta dan tabbas ta san yau ɗin nan Kabiru zai koma 'yar gidan jiya. Ɗaga kai yana nufar wajen da Haulat ke rawar ɗari. Ya kamo ta tare da saka ta a cikin jikinsa. Ya kwantar da kanta akan kirjinsa yana shafa bayanta alamar rarrashi. Sannan da ya kuma kallon Hajiya ce, ni ne na kawo ta ta zauna saboda na isa da gidan da abin da ke cikin gidan. Ƙarya kake don ubanka, baka isa da gida ba ballantana mutanen gida. Kuma muddin ka ƙara cewa ka isa da gida, wallahi sai na yi maka abin da baka yi tunani ba. Wane ne kai a cikin mutane ballantana ka ja ragamar su? Muryar Abba ce ta ratso wajen yana furta kalmar, me ke faruwa? Ai Hajiya na jin haka ta fashe da kuka tana, eh, saboda Allah da Annabi ni ban isa da kai ba saboda ba ni ce na haife ka ba. Yanzu a ce fitsarar taka har ta kai ka ɗauko karuwa ka ajiye ta a cikin gidan nan kana mu'amalantar ta kamar matarka, sannan ka ce ba zan yi magana ba. Allah wadaran halinka Kabiru, wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Da sauri Kabiru ya kalli Hajiya sannan ya kalli ƙasa inda ya ji ruwa na zubar masa a ƙafarsa. Yana dubawa ya ga Haula ce ke sakin fitsarin tsoro da fargaba a jikinsa. Wani malalacin murmushi yana kallon Hajiya ce, ita ba karuwa ba ce. Kar kuma ki ƙara jifan mu da kalmar mazinata tunda baki kama muna aikata sabo ba. Kallon Alhaji Hajiya ta ga yayi suman tsaye kawai sai ta bincike Haulat daga riƙon da Kabir ya mata ta wullar da ita ƙasa ta ce, idan ba iskanci kuke ba me yasa za ta yarda ka kwakume ta a cikin jikinka? Rumtse ido Kabiru jin zuciyarsa ta soka da ƙarfi. Sauran dafe saitin zuciyar ta sai sannan ne ya nufi inda Hajiya ta watsar da Haulat. Hannu ya sa zai taɓa ta. Ya ji muryar Alhaji a kausashe ya ce, kar ka taɓa ta. Wace ce ita? Wani dum kan Kabir ya sai kawai ya miƙe da ƙyar yana kallon Haulat sannan ya juya yana kallon Alhaji. Wace ce ita? Alhajin ya kuma furtawa a cikin ƙaraji kamar dai zai kai duka.
Kasa magana Kabir ya saboda wani abu da ya tokare masa maƙoshi, ya ƙi gaba ya ƙi baya. Ganin ba zai yi magana ba ya sa Alhaji ya juya a fusace zai bar wajen. Jalila da sauri ta share hawayen fuskar ta ce, Abba, na san ta, na san gidansu, kuma na san me ya kawo ta gidan nan. Abba, Abba, taimako ya Kabir kawai yayi. Ana neman rayuwarta shine shi kuma ya tseratar da ita. Wallahi ya Kabir ba shi da laifi Abba, dan Allah ka tsaya ka saurare shi ya kare kansa. Ya Kabir ba mazinaci ba ne wallahi. Asali ma bai ajiye Haulat a cikin gidan nan ba sai da ya nemi shawarata, na bashi goyon baya 100% Abba, dan Allah ka yi haƙuri. Ajiyar zuciya Alhaji ya sauke kamar yadda Kabir da Haulat suka sauke a tare. A sanye Alhaji ya jiyo tare da zubawa Kabir ido yana kallon sa. Kafaɗar Kabir ɗin Alhaji ya dafa yana girgiza masa kai, ya ce, kar ka ƙara irin wannan gangancin, ka ɗauke ta ka maida ta gidansu. Kai Kabir ya ɗaga yana jin nutsuwa yana lallaɓe zuciyarsa. Juyawa Alhaji ya kalli Hajiya ya girgiza kai sannan ya wuce ciki. Muryar Hajiya ta ɗaga ta ce, au, yanzu Alhaji kana nufin har ka yarda da wannan ƙaryar da Jalila ta shimfiɗa maka? Haɗa fa baki suka yi Alhaji da wannan mara kunyan yaron. Dan Allah Alhaji ka tsaya domin ka ɗauki mataki. Banza Alhajin ya mata ya shigewarsa ciki, kuma ba dan baya jin ta ba, sai dai ba shi da lokacin tsayawa ya saurari maganganunta marasa kan gado masu kama da zubar markaɗe. Alhaji yana shigewa Hajiya ta kalli Kabir ta ce, ka bar ganin duk abin da na tsara akan kai na wargajewa, ka yi tunanin zan haƙura na barka. Wallahi sai na ga bayan ka Kabir. Ke kuma Jalila, wallahi muddin zaki ci gaba da kwaye min baya, wata rana sai na tsine miki albarka kin bi duniya, shegiya wacce ba ta kishin uwar ta kawo ta duniya. Kuma wallahi kar ka ga ka ci bilis, wallahi sai na tona maka asiri, kowa ya san kai ɗan dadaro ne. Da sauri Hajiya ta kalla Aisha ta ce, maza fita ki je gidan Malam Sule ki gaya musu yarsa da suke nema, ga ta nan Kabiru mai gadi ne ya ɗauko ta ya maida matarsa. Maza fita ki je ki faɗa masa. Ita ma Aisha da sauri suka fita ita da Hamida, har suna tuntuɓe suka rankaya gidan baba domin kai saƙon da Hajiya ta ba su. Kabir da sauri ya matsa inda Haulat ke yashe tana kuka wiwi. Bai damu da yadda jikinta yake jike da fitsari ba, aka ya ɗauko ta a jikinsa ya sauke ta tare da gyara mata tsayuwarta. Bai damu da salatin da Hajiya ke rafkawa ba, ya riƙe hannunta tare da janta suka soma tafiya tare da fita daga gidan. Bayan su Jalila ta bi tana kiran sunansa, bai jiyo ba bare ya amsa. Hakan ya sa ta bayansa ita ma ta fita daga gidan. Zaburowa Hajiya ta yi har da ɗan gudu ta biyo bayan Jalila tana kiran sunanta. Banza Jalila ta yi mata ta bi bayan Kabir da Haulat wanda suka nufi gidan baba. Ganin hakan ya sa ita ma Hajiya ta yi saurin kunce mayafin a bayar da ke kanta ta yafa ta fice ta bayan su ita ma. Kallonsa kawai mai gadi ke yi da mamaki ganin suna fita ɗaya bayan ɗaya daga gidan cikin yanayin damuwa. Tabbas ya ɗan jiyo hayaniya daga cikin gidan, amma bai san me yake faruwa ba. Girgiza kai ya ce, Allah ya sa dai lafiya. To amin. Kabir a ƙofar gida ya ja daga ya tsaya, ganin baba a tsaye ransa a haɗe babu alamar rama. Jikin Kabir ne ya ɗan yi sanyi ba kamar yadda ya nufo gidan da confidence ba. Juyawa ya kalli Haulat wacce kanta ke sunkuye, idanunta suna ɗigar da ruwan hawaye. Tun kan ya san abin yi baba ya tako inda suke tsaye yana ƙare masu kallo. Wani tukukin bakin ciki ne yake taso masa tun daga can ƙasan zuciyarsa, har yana jin makakinsa a maƙogwaronsa, ga ɗaci duk ya mamaye kan harshensa. Kafin su yi wani yunƙuri tuni baba ya bincike hannun Haulat ya dawo da ita kusa da shi tare da ɗaga hannu ya taskawa Kabir mari mai azabar ƙarfi da har da sautinsa ya fito. Rumtse ido Kabir ya domin ya ji shigar marin nan har cikin kunnensa, amma duk da haka sai ya dake tare da buɗe idonsa ya ce, zan maka bayani baba. Ɗaga masa hannu baba ya ce, ba sai ka ce min komai ba fitsararre. Yanzu lalacewar rayuwar har ta kai ka sace min ya ka je ka killace ta ka dinga ciyar da ita da haram har na tsawon sati 2. Kana kewayawa cikin unguwar nan kana jin ana neman ta, amma saboda zuciyar Fir'auna ce da kai baka taɓa jin komai a cikin zuciyarka ba. To bari ka ji, Allah ya isa ban yafe maka ba, kuma wallahi yanzu nan ba sai an jima ba zan je na maka ka a gaban hukuma. Sha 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 dan marasa tarbiyya. Ramsa ido Kabir ya kuma yi a karo na babu adadi, sannan ya ce, ba da niyya ne ba baba, ni fa taimakon rayuwarta ne, amma wallahi ba ni ne na sace ta ba. Akan me zan shigo har cikin gida, har cikin gidanka na sace Haulat? Ka faɗa baba ya ɗaga ya ce, oho maka, kuma yana da kyau ka riƙe bayaninka har sai mun gurfana a gaban hukuma sannan ka rattaba musu bayani. Kallon Haulat baba ya zuciyarsa na tukuki ya ce, ke kuma wallahi zaki bayani don ubanki. Ashe ke kina can cikin kwanciyar hankali kuma a kusa da gidanmu. Kin bar mu a cikin tashin hankali da zulumin inda za mu gano ki. Ai wallahi sai jikinki ya gaya maki. A take baba ya cire takalmansa masu ƙarfin tsiya masu kama da na katako.
Ya ɗaga sama tare da saita kan Haulat zai buga mata. Jiyowa baba ya jin an riƙe masa hannu ta mau kamar mayan ƙarfi. A asale ya jiyo ganin Kabir a gabansa yana huci. Ya ce, mai gadi, kai har kana da zarar da zan da ki ƴata ka riƙe hannuna? Kai ma na hukunta ka bare ita? Za ka sakar min hannu ko sai na yi ajalinka? Baba ya faɗa yana hargagi. Cika hannunsa Kabir yana kallon Haulat wacce jikinta ke tsima. Ya ce, za ki iya ɗaukar kowane mataki. Za ka iya ɗaukar kowane mataki a kaina, amma ba zan lamunci ganin ka daki Haulat ba akan abin da ba laifinta ba ne a ciki. Da haka ina roƙonka duk hukuncin da za ka yi mata ka haɗa da wanda za ka yi min ka yi su a kaina don Allah baba. Hajiya suna gefe sun saki ido da baki da hanci suna kallon ikon Allah a wajen Kabir na kaka gida da yake yi akan Haulat. Sai ka ce wata matarsa ko ‘yarsa. Cikin bakin ciki Hajiya ta ce, ashe kai baka da kishi Malam Sule? ‘Yarka fa, ‘yarka wannan santameman saurayin zai killace a wuri ɗaya wajen sati 2 daga shi sai ita, kuma ka yarda? Wallahi abin akwai abin ban mamaki a ciki. Ni kam da a ce ‘yata ce wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Har dai da yake ba kai ne ka haife ta ba, shi yasa baka san zafin ta ba. Amma na tabbata da ‘yar da ka haifa a cikin cikin ka ce, wallahi sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Jiyowa baba yana kallon Hajiya wacce har dartsar maganarta ta fito mata. Ya ce, wa gaya miki na haƙura ne? To ba haƙura ne ba, dan sai na maka shi a wajen hukuma wallahi. Shi dai ya fi maka. Hajiya ta faɗa tana gallawa Kabir hararar tsana. Inna Kulu. Shewa ta saka tana kallon baba wanda ya fiki-fiki da kunnuwa. Ta ce, ban gaya maka ba malam? Ai dama na ce wallahi kila shegiyar yarinyar nan haɗa baki ce da wani ya sace ta don ta bar gidan nan. Ina nan har baƙaƙen maganganu ka faɗa min saboda wannan maganar. To gashi nan dai ma ji magani an binne tsohuwa da ranta. Kaga daga yanzu idan na gaya maka magana sai ka bada amanna a kai. Da jajayen idanunsa baba yake kallon Haulat da ta tsuru-tsuru a waje ɗaya. Dama ke ce kika haɗa baki da wannan shegen mai gadin ya sace ki saboda ki bar gidana? Girgiza kai Haulat take tana kuka dan ta kasa magana. Ba da ke nake magana ba don uwarki kina jina? Ya faɗa yana kai mata duka. Kabir ƙara riƙe hannun baba a karo na biyu ya ce, kar ka dake ta baba, Haulat ba ta da laifi. Idan kana son ka ji gaskiyar magana, ‘yarka Hadiza zaka tambaya, saboda ita ce wacce ta turo a kashe Haulat dan ta ɗauki fansar yayanta Aliyu kamar yacce take faɗa. Dim dirim das. Ƙirjin wasu daga cikin mutanen wajen ya buga, ciki har da Hadiza, wacce nata ƙirjin har jijjiga ya kusan ruguzowa a ƙasa saboda tsabar firgici. A hankali a hankali baba ya juya yana kallon Hadiza wacce ta yi suman tsaye. Ya ce, me suke faɗa ne haka Hadiza? Gaskiya ne kin aikata ko kuwa gizo ne kunnuwa na suke yi min? Girgiza kai Hadiza ta shiga yi tare da fasa kuka. Ta aza hannu a ka tana, wallahi sharri ne baba. Ta ya za a yi na saka a kashe Haulatu? Wallahi ba ni bace, ban san komai ba. Salati da tafa hannu Inna Kulu ta sa. Ta ce, iye ba shakka. Wato abin naki har yayi tsamari haka Hadiza? Ai ni ban yi mamaki ba da har haka ta kasance. Kar ka manta fa. Kin taɓa ƙoƙarin kashe ta da kanki, hakan bai faru ba. Shine zaki turo ɗan aike? Kuka Hadizan ta kuma sakawa ta ce, wallahi ƙarya suke min Inna Kulu. Ni fa ban san.